Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Adam A. Zango ya magantu game da ƙungiyar Triple R Kannywood wacce Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya gina. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kwana 3 da suka gabata, mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara a garin Kaduna ya tara dandazon mutane inda ya yi shela akan cewar duk wani ɗan Najeriya da kuma duk wani ɗan masana'antar Kannywood da ya kamata ya fito ya tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa duk a cikin jam'iyyar APC suke. Inda ya umarni cewa duk su fito su tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan umarni ne kamar dai yadda kuka sani. Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin mutanen da yake da farin jini a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma yake da dandazon mutane, inda a yanzu ya fito ya martani inda yake tambayar Adam A. Zango akan waɗannan ƙungiyoyin, inda Adam A. Zangon ya furuci game da ƙungiyoyin, inda ya furta cewa ai shi yanzu da dai an yi wahalar ƙungiya, amma yanzu babu wani ƙato da zai samo kuɗi ya zo su yi ko kashi raba ko kuma ya ware abu ya sa a aljihun shi, shi ya tashi a ɗan kallo. Ya ce wannan lokacin ya huce, a baya dai an yi, amma a yanzu babu wani abu da zai yi, baya wata ƙungiya. Ko da ya tambaye shi shin yana wace jam'iyya, inda ya ce a'a, ko kuma in ce inda ya sauko masa zancen Kashim Shettima. Duk da Kashim Shettima shine mataimakin shugaban ƙasa, wato na jam'iyyar APC, kaga dai dole yana jam'iyyar APC. Amma Adam A. Zango ya bayyana cewa wannan ba ƙungiya ba ce, hannun Kashim ta Adam A. Zango ce, inda ko da ɗan jaridan yake tambayarsa da cewa shin ya tafiyarsa ta Kashim Shettima, inda ya ce wannan ba ƙungiya ba ce, wannan ra'ayinsa ne kafa wannan abun na cewa zai taimaki Kashim saboda ya taimake sa a rayuwarsa, amma in ya cire wannan baya wata jam'iyya. Shi dai kowane ɗan jam'iyya idan ya yi masa zai iya tallata shi ko kuma zai iya ce mabiyansa su bi shi. Bara kuma saka muku kalaman da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya yi a garin na Kaduna, inda ya sa jarumai da dama sai da suka fito suka mayar masa da martani, duba da ya ce wajibi ne kuma umarni ne duk wani ɗan masana'antar Kannywood da ya fito ya tallata gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ga furucin mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara kafin mu saka muku jawabin martanin da Adam A. Zango ya, ko kuma in ce cikakken bayanin da yi dangane da waɗannan ƙungiyoyin da kuma matsayarsa akan tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ga jawabin mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan, ku saurara, inda ya ja magana, ko kuma in ce ya jawo na masana'antar Kano da dama suka mayar masa da martani kan wannan kalaman nasa. Ga kalaman nasa, ku saurara.
Sallama! Salamu alaikum. Ya al'ummar ƙasa! Muna kira da babban murya bisa la'akari da wannan gwamnati, abubuwan da ta fito da su na ci gaban wannan ƙasa. To ya zama wajibi ga duk wani ɗan Kano ya fito ya tallata wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, APC, daga sama har ƙasa.
To wannan kenan. Kamar dai yadda kuka saurari wannan kalaman na Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda ya fusata wasu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood. Inda a yanzu bara kuma ku ji kalaman Adam A. Zango dangane da ƙungiyoyi da kuma matsayarsa akan wannan siyasar ta yanzu, inda ya bayyana wa duniya cewa shi fa yanzu ba shi da wata ƙungiya kuma ba zai taɓa yin wata ƙungiya ba, domin kuwa babu wata ƙungiya da zai shiga, domin shi kansa jarumi ne mai ɗimbin masoya, babu yadda za a yabi wasu a matsayin shi ɗan rakiya ne. Ga kalaman Adam A. Zangon, ku saurara.
Yawwa, assalamu alaikum. Ya, Bosman. Barka da huta. Lafiya kalau, boss. Wai ni boss. A wata tambaya nake so ma ne. To gashi dai Gashi dai ana ta ƙoƙarin zaɓe, kuma ga jam'iyyu kala-kala. To wai shin a wace jam'iyya ne kake bisa?
A ni fa bana wata jam'iyya ko ɗaya. Ina jam'iyyu ne. Saboda ni kawai mutum nake yi. Mutum nake yi, kuma wanda ya yi min, yake wa talakawa adalci, yake yin abin da ya kamata, shi zan zaɓa, shi zan tallata, shi zan gaya wa makusantana su zaɓe shi daga sama har ƙasa.
Yawwa.
To me kuma?
Yanzu kana so dai ka ce kenan kai ba babu wata jam'iyyar da kake yi, baka APC, baka NDC, baka PDP?
Bana ko ina, kawai duk inda mutum ya min, dan PDP ne na ga adali ne, shi zan zaɓa, shi zan iya cewa mutane su zaɓa. In ɗan APC ne, in ɗan APGA ne, Accord ne, NNP.
Kowace jam'iyya ne.
Kawai. Kawai.
Kai dai ga tsarin karkar da kake kai.
Eh, kawai ban da wani jam'iyya wanda na zaɓa, saboda ba wani jam'iyya da zaka yi zan yi ban da rijista. Ka gani, wanda yake ce shi ɗan guri kaza ne, in ya fito da katin ya ce ga kati na na jam'iyya kaza, shine cikakken ɗan siyasa. Shine cikakken kuma ɗan jam'iyya.
Gaskiya ne. Yau wasa, to yanzu akwai ƙungiyoyi kuma da yawa a masana'antar. Akwai irin su Triple R, akwai kuma su Kannywood Forum. To yanzu kai sa a cikin wannan ƙungiyoyin, wace ƙungiya ɗaya kake bi?
A ni ba da ƙungiya gaskiya. Ƙungiya ta kenan hannun kashi, kuma ba ta siyasa ba ce. Kawai gudunmawa nake bashi a matsayin shi na mutumin da ya taimake ni a rayuwa, kuma zan ci gaba da bashi ko an ci sun sake cin kujeransu ko ba su sake ci ba, zan ci gaba da bashi gudunmawa ta hanyoyin da nake ganin zan iya da wanda shi zai buƙace ni yi masa kawai. Ba na wani ƙungiya, haba, wani ƙungiya yayin da kenan a ya ce wani yaro da ƙarfi na da tunani na da ilimi na da kawai in je in shiga wani ƙungiya, wani ƙato yana jagoranta na, sai ya je ya samu sannan ya dan baka na cefane na abinci. An yi dai da kafin a waye ya, amma dai an gama.
Yanzu babu.
Ko wanda na ya baya za ku ba ɗan kare da wani ni ne mataimaki, su kaga yi yadda za a aka ce maka memba kuma kai jarumi star mai ƙarfi da mutane suke so, ko mutum 1000 kake da su, sai ka tafi and others.
Ka zama biyi kawai. Ka zama mabi.
To wannan kenan. Kun dai ji kalaman Adam A. Zangon dangane da matsayarsa akan wannan tafiyar ta Triple R Kano da ma sauran ƙungiyoyi, inda ya magantu game da lamarin. Shin me za ku ce akan haka? Kuna gani Adam A. Zango wannan ra'ayin nasa ya yi daidai na cewar ba shi da wata ƙungiya, iyakacinsa shine shi dai ya san hannun Kashim, wato wata gidauniya ce da ya gina ta hannun Kashim, wanda bayan Kashim ya taimake shi. Kun san duk irin taimakon da Kashim Shatiman ya yi wa Adam A. Zango, ya dalle da dalleliyar mota da kuma wasu kuɗaɗe bayan accident ɗinsa. Shin me za ku ce akan wannan matsayar ta Adam A. Zango? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.